Ko motar ka ce yanzu kana hawa, in ba ka yi mata refilling, in ba ka refilling ɗin man, za ta hau? Wani abu ka zuba sannan kai ne ka amfana da ita. To kai me yasa ba za ka amfana ka zuba wani abu a addinin ka dan ka amfana da wani abu ba? Sai ya rabawa wannan aiki. Ko wani lokacin sai 'yan ƙungiya, yawanci 'yan ƙungiya suna da irin wannan ƙoƙarin. 'Yan ƙungiya suna da wannan ƙoƙarin. Na karajawa Abu Dauda. Wannan kawai misali ne. Shi yasa Annabi ce kada mutum ya ɗauki dokin musulmi ya ce zai amfana ba tare da ya bashi ingirishi, ya masa cusa, ya bashi ciyawa, ya bashi abinci ba. Kada ka zo kawai ke ta amfani da kayan mutane, kai baka san ka more a more ka ba. Wannan ba daidai ba ne ba gaskiya, ba haka ake ba. Sai lasifika masallaci ta lalace, wai sai mata ne za su aiko da kuɗi a ce wai a sai lasifika. Dan Allah ma a zama abun kunya ba wannan. Sun daina jin kiran sallah. Me yasa? Wallahi lasifika ce ta lalace. To ba su suke ji ba, su a gida suke biyowa. Da haka ga waccan ta bayar, waccan ta bayar, aka za ka so wani masallaci lasifika. Shi liman wata irin liman ya yi iya ƙoƙarin sa, ya siya ya sa, ya siya ya sa, ma mu babu ruwansu. In yau liman zai rafkanuwa sau 5 a masallaci, yayi da azahar, yayi da la'asar, yayi da magariba, ba mai hankali a cikin mamu da zai ce anya liman ɗin nan akwai matsala. Anya a abun ma da zai faru kawai sai a fara zargin sa. Kawai malam kullum sai ya mana rafkanuwa. Ba ku ce maki liman ba, yana kai ku gaban Allah saboda ba ku san darajar abin da kuke ba. Kuma yanzu kuna kokore masa korafi, kuna masa korafi. Shi yasa ba da muka gauna da limanci aka ce in liman yayi sallah a masallaci ba daidai ne wani ya zo ya ƙarasa da jami'in sallah a masallacin ba, sai dai ku fita wajen masallaci, amma ba a cikin masallaci ba. Kuma in shi kaɗai ya zo ya kira sallah ba ku fito ba, kamar yau da hadarin nan ya taso, isha'i ta ya kira sallah, ya jira jira na al'ada, ya ƙara minti kaza, ya ƙara minti kaza, ba wanda ya fito, ya ɗaga ya sallarsa. In ya idar da sallar, ba ɗan da isa zo ya tada sau a masallacin da niyyar jami'i, sai dai kulle masallacinsa, kowa ya koma gida ya sallah saboda girman liman. A ga musulunci ba a wajen ku ba, ko al'umma yanzu. Yanzu wani ma ba ɓalle makullin zai ba, wallahi sai an ɓalle shi a zuwa yi sallah. Dan me zai mana zai kulle nasa ne masallacin? Saboda jahilci, saboda mutum jahilci ya masa katutu a zuciya, ba abin da yake takama da shi sai jahilci. To ba haka ba ne. Yau liman ya rabkanwa da azahar da la'asar aka ga yayi, ai kafin magariba gidansa ya cika da abinci.